Tambaya ta gaba, mai wannan tambayar na tambaya ne akan masu sana'a waɗanda in sun ba da abu kuɗi hannu ₦1000, bashi wata ɗaya 2,200, wata biyu 3,300, haka nan dai watannin na ƙaruwa, kuɗin na ƙaruwa ko? To wannan gaskiya da mu al'adar mu ko kuma mu ce al'ummar mu ta Hausa ba mu san wannan ba. Daga baya ne ya shigo muna. Don da sai dai ka ji an ce bashi da ruwa. In baka 10,000 ka bani 11,000 ko 12,000 ko? To sai aka shigo da shi. Kuma sai zan ya samu ɗaurin gindin malamai da yawa. Suna kira ne bai'ut taqsid. Da yawan malamai suna hangen ba haramun ba ne, ya halatta. An fahimci wannan? Kuma haka ne idan ka shiga cikin littattafan musulunci za ka gani. In ka samu littafin Nailul Autar na Imamu Shaukani za ka ga haka. Haka ma in ka samu irin su Tawdihul Ahkam, sharhin Bulugul Maram ne, shi ma za ka ga haka. In ka matsa gaba ka shiga cikin su Al-Majmu' Sharhul Muhazzab na Imamu Nawawi, shi ma za ka ga haka. Sharhin Muslim na Nawawi za ka ga haka. Fathul Bari za ka ga haka. Aunul Ma'bud za ka ga haka. Tuhfatul Ahwazi za ka ga haka. To amma dai ala ayyi halin akwai saɓani. Akwai ɓangaren malamai waɗanda su ne jumhur sun halatta haka. To waɗanda suke 'yan ƙalilan su kuma sun haramta. Sannan in dai hujja ce ta hadisi za a aiki da ita. Abinda hadisi ya zo da shi ya hukuntar da shi ba tare da an yi wani tawili an lankwasa hadisin da ƙarfi da yaji ba. To fatawar cewa irin wannan haramun ne ita ce mafificiya. Kada mu kalli tarin yawan malamai, domin akwai lokutan da jumhur na malamai ke tafiya akan kaza, 'yan kalilan su tafi akan kaza, sa'an nan ya zan alhaƙu gaskiya tana tare da 'yan kalilan ɗin nan ko? Ko ga ƙa'idar rayuwar duniya, mutum biliyan 7.5 ke rayuwa a doron ƙasa, amma waɗanda suke musulmi sun kusan mutum biliyan 1.5. Da haka kusan mutum biliyan 6 waɗanda su mafi yawa ko? Kun ga ba su akan gaskiya. Sai wani ya ce to ai waɗannan malamai ne ake magana, jumhur na malamai, ba jumhur na al'umma kawai ba. To muna son mu nuna dai taro na jama'a ba shine gaskiya ba, daɗa ko waɗanne iri ne. Taro na malamai ne ko waɗanne iri ne ba shine gaskiya ba. Abin nan da Turawa sun ka koya mana, majority carry the vote ko? To wannan labari ne, aƙida ce ta Turawa, ba majority ake biya ba, wa ya fi gaskiya, wa ya fi hujja. An fahimci wannan? A saurari majority su kawo nasu dalili, a saurari waɗance 'yan ƙalilan su kawo nasu dalili, wa ya fi tahowa da gaskiya. An fahimci wannan? Sai a yi aiki da waɗanda suka fi gaskiya. Ko a addinin za ka tarar da cewa akwai ƙungiyar mutu yanzu wanda ke zaune cikin Iran. Idan an ce a yi amfani da majority za a ce shi a gaskiya ko? Tunda ahlus sunna waɗanda suke gure 'yan ƙalilan ne, sai a ce to don haka su ba su da gaskiya tunda su minority ne. Don haka ba dole minority su zamo su ne ba su da gaskiya ba. Muna da hadisi ina, iza tadaya'tum bil ina. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce in kun yi ciniki ina, wattakhastum aznabal bakari, waraditum bizar'i, wa taraktumul jihada, sallatallahu alaikum zillan la yanzi'uhu hatta tarji'u ila dinikum. In kun kai ciniki ina, ga yadda Allah zai yi da ku. Allah zai wulaƙanta ku, zai sallada muku wulakanci, ko ba zai cire wulakancin nan ba sai kun dawo akan addinin ku. Wanne ciniki ne ciniki ina? Ciniki ina shine wani nau'i ne na ciniki na dubara na riba, wanda kamar masu cewa kuɗi hannu da sauransu, kamar haka yake. Mutum zai zo na sayar da wannan ƙur'anin, Zai sayan mini da shi naira 10,000. Ni ba ƙur'anin nake so ba, 10,000 nake so. To amma sai ce ya sayan min shi akan naira ma misali 15,000, 10,000 nake so. Sai in ce to na siyi bashi 15,000. Sai in sake sai in mayar mai ko in mayar ma wani yaro ne cikin 'yan kore ne, in ce ku ko don Allah ku sayi wannan ƙur'anin akan naira 10,000, ku bani kuɗi hannu. Sai su sayi su baka 10,000. Don haka dai wannan cinikin dai da fara shi zuwa ƙare shi da nawa ka tashi? 10,000. Idan ka tashi biya nawa za ka biya? 15,000. Shine bashi da ruwa kuma shine riba. Domin Bahaushe in an ce riba yana nufin wai ka lillin ka riba, ba shine riba ba. Riba shine bashi da ruwa. Wannan bashin da ruwan tsabatin ne shi ake kira riba. An fahimci wannan? So irin wannan kasuwancin ni a tawa fahimta haramun ne. Ina da hujjojin da na dogara gare su, in na ɗauko na karanta ba mamaki zai ina daidai ko? Ba mamaki zai na kuskure, don ni muhalli na mai ɗaukan kuskure ne ƙwarai. Idan malamai waɗanda suka karɓa sunan malanta irin su Imamu Malik sun ce suna yin kuskure su yi daidai, to ni awa. An fahimci wannan? In irin su Imamu Daril Hijira na iya su ambaci haka, to ni awa. Amma dai iya fahimta ta gaskiya cewa akwai matsala. Wannan cinikin akwai hadisai da ke nuna cewa bai halatta ba, kuma daga cikinsu akwai wannan hadisin na ina. Sun kira ne bai taqasid ko menene, duk sunan da za a sanya mishi bai canza shi ga komai in an dibi tsabata nan abin da ke cikin shi. Ka amshi abin naira 10,000 ka biya 15. An gane wannan? Wanda da yawan ma ma'aikata in sun ansa sayarwa suke, su dai kuɗin suke nema. In ya so yin wata yayi a cire cikin albashinsu ko? Tambayoyi. Mai tambaya na farin yana cewa, don Allah malam, menene hukuncin wanda ya ce ma matar shi, idan kin fita bakin aurenki? Shi wannan saki ɗaya ne ko biyu ko uku? Allah ya ƙara ma malam lafiya. To alhamdulillah, babu shakka irin wannan ɗabi'ar ba ta da kyau. Mutum ya sanya auren shi bisa ga wani sharaɗi. Sharaɗi wanda zai sharɗanta ma matar shi cewa in ki aikata abu kaza bakin aurenki. Wanda fi sabilillahi yana da wahala namiji ya sa irin wannan sharaɗin, shaiɗan bai rinjaye mace ta aikata wannan abin ba. Domin za ta ji tamkar idan ta ƙi aikata wannan abin, to ta zubar da class ɗinta, ita ba cikakken mace ba ce. Mata suna da wannan. Don haka mazaje a yi ƙoƙari a kiyaye. Kada a sanya wani abu ya kasance sharaɗi ga aure, domin wannan yana da wahala ba a da na sani ba. Yana da wahala mace ba ta aikata wannan abin ba. Idan ma haka ɗin ta faru, to bisa gaskiya mafi kyawun zance shine saki ɗaya ne. Dama yin saki biyu ko uku a lokaci guda haramun ne. Abin da aka sani shine saki ɗaya. Sannan shari'a ta karantar da yadda ake yin duk da sakin ɗaya ɗin. Idan matarka ta yi maka laifi, wanda kana jin cewa ba za ka iya ci gaba da zama da ita ba, ka yi iya ƙoƙarinka ta daina, ta ƙi ta daina, har ka ƙulla ma ranka cewa kana so ka rabu da ita. To abin da za ka yi shine sai ka duba a wannan lokacin Tana cikin wani lokaci ne? Idan tana cikin jininta ne na al'ada, ba a saki a cikin jinin al'ada. Idan kuma tana cikin tsalkinta ne, amma cikin wannan tsalkin ka sadu da ita, to ba a saki cikin tsalkin da namiji ya sadu da mace. Za ka jinkirta daga wannan tsalkin da ka sadu da ita har sai ta yi al'ada. Idan ta yi al'ada ta gama, ta yi tsalki, ta shiga cikin tsalki wanda baka sadu da ita cikin wannan tsalkin ba, to a daidai wannan lokacin sai ka zartar da sakin. Kuma idan za ka yi sakin, sai ka yi saki ɗaya. Kun ga yin haka yana da wahala saki ya iya shiga tsakanin mata da miji, domin da ta fahimci mijinta ya hasala zai saki ta. Kun ga a farkon lokaci shedan zai ja ta ko, domin mata suna da irin wannan abin. To amma ta ga an kwan ɗaya, an kwan biyu, za ta sauko ta huce, wannan fushin da take yi ya gushe. To a daidai irin wannan lokacin za ka ga tana ƙoƙarin gyarawa. Wannan abin da take aikatawa za ta yi ƙoƙari ta gyara, gudun kada a sake ta. Idan an sake ta, za ta zamo zawara. In ta haihu kuma, ba mamaki zai zama dalili na rabuwarta da 'ya'yanta, ko kuma ta kwaso 'ya'ya tare-tare ta yi da su gida, ya zan su rayu ba rayuwa mai daɗi ba, suna son su ga ubansu. Sannan irin kyautatawa wadda ubansu ke musu yanzu ba za su ganta ba. To a irin wannan yana da wahala ta da gama wannan tsalkin wanda ka sadu da ita a cikin shi, sannan ta yi al'ada, ta yi kwanaki al'ada ta gama, sannan ta yi tsalki ba ta sauko ba. Sannan yana da wahala kai ma hakan ta faru baka sauko ba. Ba mamaki za ta yi ma wani alkhairi wanda zai sa ka manta da wancan sharrin wanda ta yi maka. So kun ga musulunci yana son kada a yi wasa da saki. Sannan akwai malamai nan da ke ganin cewa da ka ce bakin aurenki saki uku ne, to gaskiya akwai matsala. Domin nan ƙasar Hausa a inda aka fito, akwai fatawar da ma malamai ke bayarwa. Mace ta ɗauka, ka shiga cikin rufewa, ka ɗauka dami, sai ka miƙo mata, ita tana waje, ta riƙa, ka ce kin riƙa, ta ce na riƙa, kin riƙa, ta ce na riƙa. In saki, ta ce saki, ka ce to na saki. Suka ce ka saki ta, saki ya zartu. Haka ma kana riƙe da zaninta, ta ce ni dai sakanni. Idan ka ce to na saki, sai suka ce saki ya auku, shikenan ta zama sakakka. Kun ga wannan za a ci sakin mata ba bisa ƙa'ida ba ko? Saki abu ne wanda shari'a ba ta marmari, shari'a ba ta ra'ayin shi. Duk da yake hadisin da ke cewa abgadul halali, mafi munin halal a wurin Allah a talaq, to wannan hadisin hadisi ne da'ifi. An fahimci wannan hadisi ne wanda yake bai inganta ba, don haka ba a amfani da shi, annabi bai faɗe shi ba. Amma dai magana mafi kyawu, wanda duk ya kalli shari'a ya ga inda take tafiya, shari'a ta fi son a wanzar da aure bisa ga a kashe aure ko? Don haka sai a yi ƙoƙari a riƙa ba da fatawoyi waɗanda suka dace da sunna, a ba da fatawoyi waɗanda za su shuka mana alkhairi, ba waɗanda za su kawo mana matsala ba. Mun san akwai hadisi annabi sallallahu alaihi wasallam da yake cewa abu uku gaskiyarsu gaskiya ce, wasarsu ma gaskiya ce. Ka yi su da gaske gaske ne, ka yi su koda cikin wasa ne sun zama gaske. Daga ciki ya ambaci saki, wanda ba a wasa da saki. Ka ce to cikin wasa ka ce ke wance na sake ki, ki yi gidanku misali, to koda da wasa ne ta saku. An fahimci wannan? Koda cikin wasa ne ta saku, shi wannan ba a wasa da saki. Amma kuma Saki na cewa ka riƙe hannunta ko ka riƙe wani abu ta ce saki, ka ce na saki, wannan ba sakin aure ba ne. An fahimci wannan? Wanda ke zaune cikin al'umma zai ga kwamacala nau'i daban-daban. Akwai wanda ya zo da wani al'amari wanda ke mai ban mamaki. Wai yana tare da matar shi, suka rabu, ya sake ta. Bayan ya sake ta, sai ta kwashe kaya ta koma gida. Kun ga ba a yi yadda shari'a ta ce ba ko? Ta zauna nan cikin ɗakin ta ta cika idda, haka shari'a ta ce. Ba mamaki tana cikin idda ɗin za ta yi da na sani. Kai ma za ka yi mi? Za ka yi da na sani ko? Wata rana kana shigowa sai ka iske ta ci kwalliya, ta famfari, ta ci kwalliya sosai. Sai zuciyarka ta nasa maka, kai, idan na bari fa wance ta kucce mini, samu irin ta yana da wahala. Ita ma ta ci kwalliyan ne domin in ka gani. Ba mamaki sadda ana zaune lafiya ta bar kwalliya, manya-manyan atamfofinta da lesussuka sai za a buki ko? To in za ta dawo cikin gida ake kwalliya ana sa su. Don haka da Sheikh Abdul Qayyum ya gani, kun ga sai magana ya dawo, sai ci ya mayar da auren shi. Kun ga babu wata wahala, ba a kwashe kaya ba. To ita wannan irin sakin Hausawa ne, daga yin saki an hasala bu aka zo aka kwashe kaya. Sai bayan ta cika idda, wasu ta dawo da ita da mijin suna son ya za a yi auren ya dawo. Suna tsoron kada iyaye su ce ba za ba a dawowa. Wai sai ta zo ta ce wallahi tana cikin idda ya aiko mata da saƙo ya ce ya mayar da aure ne, amma bai faɗa ma kowa ba, ita kaɗai ya faɗa ma. Bai faɗa ma iyaye ne ba, bai faɗa ma iyayenta ba, bai faɗa ma abokai ne ba, bai faɗa ma kowa ba, babu wata shaida. Bayan ta cika idda. Kun ga wannan akwai alama ta rena hankali ciki ko? An kwaɓa al'amari, daga baya an dawo ana da na sani, sai a dawo ana rufe-rufe ta yadda za a yi a mai da aure. Alhalin an riga an lalata komi. Wallahi ni akwai namijin da aka kawo mini, wai lokacin da ya sake ta, wai ya sha giya ne. Na ce yanzu kai kana yi ma kanka ikirarin giya, kana ganin ka kyauta ma kanka ka ce ka sha giya. Ni ce to amma ai kowane aiki mutum ke aikatawa dole ya kasance al'umma ta sai na aikata shi. Tunda ka ce ka sha giya kenan kai dama kana shan giyar. To abinda za a yi yanzu, bari mu samu shaidun cewa kana shan giya. Bai da wani aboki ɗaya wanda ke ba da shaida cewa yana shan giya. Bai da wata hujja, bai da wani abu wanda zai iya ɗaukowa alama wadda ke nuna cewa shi mashayi giya ne. Sannan in mai shan giya irin wannan ta nadiran ne, can ba a rasa ba ya sha ko yana sha ɓoye, irin wannan bugar da shi take yi saboda bai saba da shanta ba. Don haka babu wata alama. Na ce to ni dai wannan auren gaskiya ban san fata wadda zan bayarwa ta cewa za a mayar da aure ba. Na san ba a saki cikin maye, ba a saki na dole, ba a saki na cikin hauka ko wani abu, amma dai fi sabilillahi nan babu wata alama da ke nuna kai mashayi ne. Ni ka irin wannan auren sai dai a matsa a yi gaba. Amma ni kan zan tabbatar da cewa saki na nan, kuma shine saki na uku. An yi na farko, an yi na biyu, wannan shine na uku. Wallahi yan uwan shi da abokan shi sauran da Allah su ba su taba gani ne yana shan giya ba, ba giya ba ko ta ba sigari bai sha. Amma saboda yana son a mayar mishi da aure, ya laƙaba ma kanshi shan giya domin a ce ai sakin bai yi ba, bai yi ba. An gane? Don haka sai a yi ƙoƙari a kiyaye. Sai tambaya ta biyu, ya ce ni ne na sayi kaya ga wani ɗan kasuwa.
Ko da na koma gida sai na tarar da aimin haihuwa, kuma kuɗin na kwashe su na sayi waɗannan kayayyakin. Ina dubin akwai satuttuka kamar 3 zuwa 4 gabanin haihuwar. Akwai kuɗin da nake zaton zan samu in ɗauki lalurar haihuwa. Don haka sai na koma ma ɗan kasuwan nan, na mayar mai da kayan shi, nace ya karɓi kayan shi ya bani kuɗi na, domin lalura ta kama ni wadda ta fi muhimmanci gare ni bisa ga kayan. Sai ya ƙi ya karɓa, har muka samu sa'in sade da shi. Daga ƙarshe wani daga cikin masu sai da irin waɗannan kayayyakin ya tausaya mini, ya karɓi kayayyakin, amma kuma ya rage kuɗi daga abin da na sayi, ya bani kuɗin na je na lalura ta. To malam, yana son a yi mini bayani game da hukuncin wannan ɗan kasuwan. To alhamdulillah, babu shakka sha'anin kasuwanci, yadda ake saye da yadda ake sayarwa, yana cikin abubuwan da shari'ar musulunci ta ba muhimmanci matuƙa. To amma sai aka wayi gari yanzu mutane sun watsar da ilimin kasuwanci. Mafi yawanci za ka ga an fi ko waɗanda suka yi karatun an fi mayar da hankali ga ilimin da ya shafi sallah, azumi, haka ibadat, amma babu mu'amalat. Wanda daga cikin mu'amalat akwai harkan kasuwanci. Lokacin Umar Al-Faruk, Allah maɗaukakin sarki ya ƙara mishi yadda, yawo yake cikin kasuwa. Idan ya same ka baka da ilimi na kasuwanci, to koranka yake yi, a rufe shagon ka koma makaranta, sai ka yi karatu, sa'an nan ka dawo ka ci gaba da kasuwanci. Haka zalika harkokin da suka shafi kasuwanci lamari ne wanda ya shafi kowa ko don yana da wahala ka ga mutum wanda bai sayi ko bai sayarwa. To muna da hadisi Annabi sallallahu alaihi wasallam: talabul ilmi faridatun ala kulli muslimin. Neman ilimi farilla ne akan kowane musulmi. Hadisi ne hasanun li ghairihi. Ka duba Aljami'u li bayanil ilmi na Ibnu Abdulbari Annamari, ya zo da ɗuruk na hadisin inda ya har hada su wuri ɗaya suka taka martaba ta hadisi hasan. To a nan Abdullahi bin al-Mubarak, ɗaya ne daga cikin manyan malaman musulunci magabata, abin da yake faɗi ya ce ilimin da ya wajaba ga mutum shine ilmul hal, ilimi na abin da mutum yake ciki. Idan kai mai aure ne, to dole ka nemi ilimin aure a musulunci. Idan kai ɗan kasuwa ne, dole ka nemi ilimin kasuwanci a musulunci. Idan kana zuwa kasuwa ka yi sayayya, dole ka nemi ilimin kasuwanci a musulunci. Idan mai dukiya kake, dole ka biɗi ilimin zakka a musulunci. Idan mai dukiya kake, kana da niyyar zuwa aikin hajji, dole ka nemi ilimin aikin hajji. So wannan ilimin shi ake kira ilmul hal. So wajibi ne ga al'umma mu san yanayi na kasuwanci gabanin mu je mu yi saye ko kuma mu yi saisuwa. A nan tambayar da mai tambaya ya gabatar, akwai wani abu da ake kira khiyar, zaɓi. Akwai khiyarul majalisi. Hadisa Annabi sallallahu alaihi wasallam sun karantar da wannan zaɓin. Idan na zo kasuwa na sayi kaya ga ɗan kasuwa, idan ba mu rabu ba, na ba shi 10,000 na sai kaya hannun shi, ina tsaye cikin shagon. To idan na ji cewa na fasa, ko aka bugu min waya da gida aka ce mai aimin haihuwa misali, kun ga muna guri ɗaya ko? To an ba ni zaɓi tun da ba mu rabu ba. An fahimci wannan? Albayyani bil khiyar. Manzo Allah ya ce masu ciniki guda biyu suna da zaɓi.
Su zartar da cinikin ko kuma su warware shi, malam ya tafarraqa, matsawar dai ba su rabu ba. To ana guri ɗaya, na ga damar in cewa ne a tamfan nan da ne sai gare ka 10,000, amshi abika, ba ni 10,000. Ga ƙa'ida ta shari'a musulunci kuma dole ka bani 10,000. An fahimci wannan? Ko buhun da na sayi na hatsi, an shi buhunka, ban 10,000. Me yasa ba mu rabu ba? Sannan kai ma ɗan kasuwar, ka sayar min da buhun nan 10,000, sai wani ya bugu ma ya ce ai ya tashi yanzu 13 yake. To ka ga dama tun da ba mu rabu ba muna guri ɗaya, ka cewa ne na fasa cinikin, amshi dubunka 10, ba ni buhuna. An fahimci wannan? Shi ake kira khiyarul majlisi, zaɓi ne wanda yake ana guri ɗaya. To akwai khiyar kuma na sharaɗi. Wane, na sayi abinka, zan je da shi gida. Idan shi ne ake nema to zan ɗauke shi, idan ko aka ce bai yi ba zan dawo in mayar maka abinka ka bani kuɗina. An fahimci wannan? Ƙila waya ce wannan, na zo sayan waya hannunka, sai ka bani wannan wayar, ni ce to abin da za a yi, zan je da ita in gwada ma wanda ya aiko ni, idan ya yarda da ita ya ɗauka, idan bai yarda ba zan mayar maka in karɓi kuɗi. Kaga wanga akwai kana da zaɓi ko? Yana da zaɓin ya zartar da cinikin ko kuma ya walwale shi, ya dawo ya ci ya walwale ciniki. To a irin wannan yanayin, wannan shine khiyar, zaɓi na sharaɗi. To amma in sayi abu ga hannunka in fita daga cikin shagonka, ko ban fita kasuwa ba, na riga na fita cikin shagon na yi nisa, idan na dawo na ce maka wani na fasa, ban da wannan damar. Ciniki ya riga ya tabbatu tunda ban ba da sharaɗi ba ko, sannan ko mun rabu, to ciniki ya riga ya tabbatu. An fahimci wannan? Ba ƙa'ida ba ce na cewa lalle ne idan kan mayar ma ɗan kasuwa kaya ya karɓa ba. To sai dai ala ayyi halin musulunci kan kalli yanayi. Yanzu irin wannan da aka yi haihuwa yana da buƙatoci ko? Kun ga yana cikin lalurori. Idan ya mayar ma ɗan kasuwan nan, ɗan kasuwar ya karɓa ya mayar mai da kuɗi ne, zai ji daɗi ko? Sannan yana da wahala gobe kasuwanci ya tashi za a sayi irin wannan abin bai zo inda ɗan kasuwar ya sayi ba. Amma da ya ƙi karɓa ɗin, kun ga zai sa gobe ba zai sake dawowa ba. Kaga ya kashe makai ne kasuwa. To shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sunnantar da wani abu da ake kira iqala. Iqala shine in sayi abu hannunka in je da shi gida babu sharaɗi, don haka ciniki ya tabbatu. Sai in dawo in ce maka wani, don Allah ka taimaka ka karɓi wannan abin ka bani kuɗi na, saboda ina da wani uzuri mai girma, ina cikin wata lalura, don Allah ka taimaka. To sai ka taimaka ka karɓa ka ba shi kuɗi. To kana karɓa kana miƙa mai kuɗi, shi ko Allah kamar yadda Annabi ya faɗi ya yafe maka duk laifin da ka taɓa aikata mishi. Kana faranta mishi rai, ka karɓi kuɗin, ka karɓi kayan, kana miƙa mai kuɗi suna shiga hannun shi, Allah ya yafe maka duk laifin da ka aikata mishi. Sannan kuma wannan kwastoma zai ji daɗi ko? Gobe ba wai ya zan yana buƙatar ko wani ya ga yana da buƙatar wannan abin da kake sayarwa, zai jawo shi ce zo mu je, akwai wani mutumin kirki mai sayar da irin waɗannan kayayyakin, mu je gurin shi ka sayi. Ka gashi ka riƙe kwastoma ɗinka, kuma gashi ka samu gafarar zunubai. Musamman kasuwanci da ke da harkoki na sabon Allah da yawa ciki, zunubai sukan auku cikin kasuwanci da yawa. Yana da wahala ɗan kasuwa ka gaba ya rantsuwa da Allah ya ce ya na rantsi da Allah kaza ne so abin nan a sami riba, ko ba haka suke ba? Wanda idan ka aikata haka, Allah Maɗaukakin sarki ya alƙawali bai magana da kai gobe kiyama.
Bai ko dibin kai ne kiyama, kuma kana da azaba mai raɗaɗi. To idan ka haɗa da irin wannan iƙalar, sai Allah ya ce to ya yafe maka wannan laifin da duk dai 'yan daudar da ake samu cikin harkar kasuwanci. Don haka sai a yi ƙoƙari a kiyaye. Kaga a nan ɗan kasuwar ba dole ne ya karɓa ba, amma idan ya karɓa ya kyauta, kuma zai samu gafarar Allah, sa'an ya riƙe kwastoma ɗinai. Sai dai akwai wani abu wanda shi ba khiyar ba ne, aibi. Ka sayar min da abu a matsayin lafiyayye, in je in diba in gaina da wani aibi, to zan mayar maka da abinka ko in walwala wannan ciniki. An fahimta? Annabi ya ba da misali da tunkiya haka, ka sai tunkiya ko ka sai shanuwa haka, ka aza tana da nono, sukan bar hantsar ta su yi kwanaki ba su tatse ta ba, sai nono ya cika. Sai ka je gida ka tatse nono, sai ka ga nono ya ƙi sake cika, sai ka gano an yi wani algusu ko an yi kissa. To a irin wannan za ka mai da shanuwa ta yi, sai ka samu ɗan dabino ka haɗa mai ka ce to makin nonon nan da ka sha nata, don haka amshi ba ni kuɗina na shanuwa ta saboda kayan min kissa. Wannan ba wani abu ba ne, ƙa'ida ce, don musulunci bai yadda da yaudara ba. Sa'an nan wannan mace ce tana tambaya game da buki da suke yi tsakanin junansu. Idan wannan ta kai maƙawarta ₦10,000 lokacin buki, ita in ta tashi sai ta ɗora riba za ta kai 12 zuwa 15 ko? Ita ma in wannan ta sake buki ta ƙara. So waɗannan duka abubuwa ne waɗanda Allah bai azama bayi ba, waɗanda suka ɗauko suka ɗora ma kansu. Kuma a dalili da waɗannan abubuwan ma aure ta mutuwa. Mace ta je ta shiga cikin wani hali na ƙaƙanikan yi, wata ta miƙa kanta ga lalaci domin ta samu kuɗi, kada ta yi abin kunya. Wance ta kamin 5,000 lokacin bikin ‘yata, bikin ‘yarta ya tashi, ni kuma sai na kai mata 10. Mijinta bai da 10, ita ba ta da 10, ba ta da hanyar samun 10. Don haka za ta shiga duk hanyar da take shiga. Wata za ta yi har sata sun saba yi ko? Ta je ta sayar domin ta samu waɗannan kuɗin. Wata za ta je ta aikata fasikanci domin ta samu waɗannan kuɗin. To wannan ƙalubale ne ga malamai a riƙa wa'azi kai irin waɗannan abubuwan. Sun tashi daga babi na taimakon juna, sun koma wani babi na daban, na wahala juna da ɗora ma juna nauyin da Allah bai ɗora muna ba. Har sun kai ga babi na a shiga a yi saɓon Allah nau'i daban-daban. Don haka irin wannan al'adar malamai su yi wa'azi mata su dina ta gabaki ɗaya. Idan an tashi biki, wadda ke iya baki don Allah ta baki, ke ma in ta tashi biki in kina da ke bata don Allah. Wadda ta fi ki ƙarfi don ta kawo miki, ke ko ba dole na ke da baki da ƙarfi sai kin kai mata ba ko? Taimako ne. Don haka malamai sai a yi ta wa'azi, a yi ta lurarwa. Da yawa mata sukan ɗora ma mazansu nauyi, a yi ta fitintinu har aure ya mutu, saboda irin waɗannan abubuwan waɗanda ba su taka kara sun ka karye ba. Allah Maɗaukakin sarki ya taimaka. Kamar jiya za mu fara da wasu 'yan tambayoyi. Mai tambaya na farin yana tambaya ne game da cewa yana halatta ya sa maɗiyarsa suna Salsabila. To amsar wannan tambayar, alhamdulillah, cewa yana halatta, domin wannan Salsabila ɗin wani marmaro ne daga cikin marimarin aljanna. Ainun tusamma wani marmaro ne daga cikin marmaron aljanna ko kuma daga cikin marimarin aljanna wanda ake kira Salsabila. Sai dai akwai sunaye waɗanda suke haramun, waɗanda yawan mutane saboda rashin bincike Za su riƙa ɗaukar ‘ya'yayensu suna sa musu ire-iren waɗannan sunayen. Akwai kuma sunaye waɗanda ba a cewa haramun ne a sa su, to sai dai sa waɗanda ba su ba shine mafifici. Ga sunaye nan birjik na 'yan mazan jiya, manyan mutane a cikin musulunci, sunayen manzanni da annabawa, shahidai, sahabbai, salihai da manya-manyan mazajen musulunci, ko kuma mu ce ma da manya-manyan matayen musulunci ko? To irin waɗannan sunayen suna da yawa. Shin mai zai sa mutum ya ƙi zaɓowa daga cikinsu, ko wasu sunaye masu ma'ana mai kyau a cikin Alƙur'ani ko a cikin sunnar Annabi, sai mutum ya zaɓo? A lokacin Sayyidina Umar, wasu an haifar musu ɗa sai suka sa mishi suna Harik, gobara. Ai ko ba a mai da sati ba sai da Allah ya kawo musu gobara. Umar ya ce ai suna linzami ne, in ka samu ɗanka mugun suna, duk abin da ka samu shi wannan abin zai bi ku, ba shi ɗan kaɗai ba har da kai da ka sa sunan da zai bi ku. Waɗanda aka sani da irin waɗannan sunayen, sa sunaye barkatai mutanen jahiliya. Wani ya zo ma Annabi sallallahu alaihi wasallam cikin tawaga. Annabi ya nune shi ce, kai menene sunanka? Sai ce sunana Shaidanun. Shi iyayen shi duk cikin sunayen da a duniya ba su ga sunansa mai ba sai Shaidan. Annabi ya ce a'a, ba mu da shaidan cikin musulunci, daga yau sunanka Abdullahi. Wani ya zo Annabi ya tambaye shi menene sunanka, ya ce suna ne Na'am. Na'am yana nan cikin Majma'uz Zawa'id na Imamul Haythami. Wai suna ne Na'am. Annabi ya ce ba sunanka Na'am ba, daga yau na cire shi na mayar da kai Abdullahi. Haka Annabi ya yi ta canja ma mutane sunaye daga sunaye marasa ma'ana zuwa ga sunaye masu ma'ana. Akwai wasu sunaye waɗanda sun yawa a cikin al'umma, ba don kada in tayar da tashin tashina ba da na lissafa su, waɗanda ba su da kewaye zan ana sa ma 'ya'ya su, amma kuma duk inda aka taru sai kaga ɗaya, biyu, uku da irin waɗannan sunayen. To amma kada ya zama wani tashin tashina. Abinda kurun zan ce, iyaye a duk lokacin da za a sanya ma 'ya'yaye sunaye, to a riƙa bincike, a lalabi sunaye masu ma'ana masu kyau a sa. Haka ma duk wani aiki da ɗan adam zai aikata, to ya yi tambaya domin ya san hukuncin Allah a cikin wannan aikin. Allah maɗaukin sarki ya taimake mu.
Mai wannan tambaya yake cewa, malam, ni ke da mata ta yi tafiya sai ta samu haɗarin mota, motar ta kama da wuta, kowa ya mutu, ashe ita bata mutu ba. Bayan na auri ƙaunarta shekara 1.5 sai ga ta ta dawo, waɗanda suka taimaka mata sun kawo ta ta samu lafiya. Malam, ya za a yi da auren?
To akwai tambaya wadda musulunci ya hana, wadda ga alama wannan tana ciki. Kada ka lissafa ka kwatanta kawai cikin ƙwaƙwalwarka ka ƙaƙaro wani al'amari ka ce za ka yi tambaya. Ka bari sai abin ya faru sa'annan ka zo ka yi tambaya. Idan ya faru, ka zo ka nemi fatawa, aka binciki bayananka aka duba, to babu shakka za a iya yin hukunci akan abin da kake faɗi. To sai dai idan za a miƙa hukunci ɗaya, bai halatta ka haɗa mace da ‘yar uwarta, wadda suka haɗa uwa da ita ko wadda suka haɗa uba da ita, su zaman kiyoshi gare ka matsayin miji ɗaya gare su. A nan auren farko babu shakka shine aure tabbatacce, aure na biyu shine auren da bai tabbata ba, saboda ko da aka yi aure na biyu an yi shi alhali yana haram. Akwai waccan wadda ita ce yayar da ranta, in ko da ranta haramun ne ka aure kanwarta.
To don haka ko da aka gina auren an gina akwai waccan, don haka haramtaccen aure ne wanda bai yi ba. Sai dai abin da yasa aka yi auren shine rauni na ɗan adam, wato rashin sanin gaibi. Shi ko Allah Maɗaukakin sarki bai kama bawa da laifin abin da ya aikata cikin rashin sani. Rufi'a an ummati al-khat'u wan nisyanu wa mastukrahu alayhi. Rabbana la tu'akhizna in nasina aw akhtana. Don haka Allah ba zai kama ka da laifi ba, to sai dai auren tun asali rusasshe ne. Bisa ga wannan sai ita yayar ta dawo ta riƙi aurenta, ita kuma wannan ƙanwar ba ko sai ka ce ka saki ba, sakakkiya ce dama, domin auren bai inganta ba dama. Uzuri ne ya sa kai aka yafe maka laifin yin auren saboda baka sani ba ne. Allah Maɗaukakin sarki ya ce.
Wannan yake cewa malam don Allah ko yana halatta ga namiji mai mata biyu ko uku ya nuna ya fi son kowace in yana ɗakin ta?
Eh to dama ai haka ne, mai mata sama ga ɗaya dole ne kowaccensu ya riƙa nuna mata kamar ya fi son ta. Irin wannan ƙarya tana cikin ƙaryar da ta halatta, sai dai kada ka faifaye, musamman matan zamani masu wayo ko? Idan ka faifaye za ta gane. Ƙaryar da za ta ƙara sa matarka ta soka ba laifi ba ce, ko mata ba za ka zamna da su lafiya ba sai in kana irin wannan ƙaryar. Ba za ka fito mata gaskiyar komai ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya halattar da yin haka. Idan ka je wajen waccan sai ka nuna mata kamar ka fi son ta, ka koma wajen wannan, haka dai ka riƙa siyasantar su bakin gwargwadon yadda ka ga gidanka zai zauna lafiya. Sai dai a kiyaye kada a fito fili a nuna ma ɗaya an fi son ɗaya bisa ga gare ta, wanda wannan dai ya saba ma Allah, kuma zai kawo rashin kwanciyar hankali tsakanin matar. Sa'annan zai kawo rarrabuwar kanu a cikin gidan, domin ‘ya'yansu ba za su taɓa zama abu ɗaya ba. Yaro ba zai tashi ya ga an fi son uwar wancan sama ga uwar shi ba, sa'annan a ce ana nema a zauna lafiya da shi ba. Kun ga ba za a samu zaman lafiya ba. Sa'annan a yinin kiyama kuma za su tashi karkace waɗanda suke fifitar da wasu mata akan wasu mata bayyane, duk da yake ba za ka iya daidaita son da kake musu ba, domin wata ta fi sanin abin da kake so ko? Ko ga dafa abinci za ta sau kifi ta sau menene ta dafa maka abin da kake so. Waccan ba mamaki kaushin hali ke gare ta, ba za ta dafa abin da kake so ba. Idan kai magana kuma ta jefo maka bakar magana. Idan ran kwananta ne ka shigo gida za ka tarar da ita baki kirin, daga ita sai wani tsofan zane. Ta ci ɗinya, ta ci kaiwa, ta ci menene tafasa, ta ci goro, ta sa ta ba gari menene. Kaga ba za ka ga shawanta ba ko? Waccan kuma za ta fesa turare ta yi kwalliya mai kyau. Zuciyarka za ta fi karkatuwa ga waccan. To amma ka yi ƙoƙari ka daidaita, kada ka bari abin ya bayyana. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance a cikin matan shi ya fi son Ummul Mu'minin Aisha, wanda a ƙarƙashin haka matan shi suka yi mitin, suka ce fa mu fa ba mu gane ba. Ummu Salma, ki je ki ma manzon Allah wa'azi, ki ce mishi ya ji tsoron Allah. Kun ga in ba mace ba zai ce ma annabi ya ji tsoron Allah cikin mutane? Ya riƙa yin adalci tsakanin matan shi, domin sahabbai ma da ke waje sun fahimci cewa annabi ya fi ra'ayi zuwa ga ita Ummul Mu'minin Aisha. Don haka ranan kwana Aisha duk wanda zai kawo wata kyauta a ran ne yake kawowa, domin za ta fi faranta ma annabi rai.
Sai su riƙa jin kukan kaji a ɗakin Aisha, amma su a ranakunsu ba su jin haka. To shine fa ta je ta faɗa ma annabi. Farko annabi ya kawar da kai kamar ba zai bata amsa ba, da ta matsa ya ce to duk da Jibrilu bai taɓa kawo mini wahayi ina cikin mayafin ɗaya daga cikin ku ba in ba Aisha ba. To wannan ko ba yana nuna annabi na bambantawa ba ne, sai dai abin da ya fi ƙarfin ɗan adam wanda bai iya mallaka, wanda ana iya a fahimce shi ga fuskar shi ba, amma ba a aiki ba. Abinda duk ya ba wannan shi yake ba waccan, abinda duk ya ba waccan shi yake ba wannan, bai bambanta ba. Sai dai akan fahimci ranan wance kafin nishaɗi ko makamancin wannan. Allah maɗaukin sarki ya taimake mu.
To me wannan tambaya yake cewa, malam, ni ne ke yin sallah na yi ruku'i akan kwabro, shin ruku'i na yayi ko akwai gyara?
Akan ni?
Kwabro ba? Wannan wurin ya kai kan shacin.
Eh?
Kila ya kai kan shacin.
Akwai ruku'in da wannan yayi Sa'ad ibn Abi Waqqas, wanda aka ruwaito cikin littafin Sunanul Mujtaba na Imam Nasa'i. Ban sani ba ko irin wannan ruku'in yake nufi. Okay, to wannan ruku'i haramun ne. Okay, to na fahimci abin da ake nufi. Wato makin ya aza hannun shi akan gwiwa ko? Sai ya wuce gwiwan sai ya aza akan kwabri, to ba haka annabi yayi ba. Annabi ya ce sallu kama ra'aytumuni usalli. A duk inda hadisai suka zo da siffar sallar annabi sallallahu alaihi wa sallam, ba a taba cewa annabi ya aza hannun shi akan ƙorin shi ba. Ko yaushe hannuwan nashi yana aza su ne akan gwiwoyin shi. Duk da yake akwai wani ruku'i wanda aka ruwaito wanda shi ma kai ne dai mafi kyawu ka koma ma wancan wanda annabi ke yi, ka aza hannayenka a bisa ga gwiwoyinka, sa'annan ka duka ka daidaitar da bayanka, bai yi ƙasa ba, sa'annan kuma bayan bai yi sama ba, sai ya kasance bayan ya tafi miƙe straight bakin gwargwadon ikon yadda kake iyawa. Allah.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Allah ya saka ma malam da mu masu saurare da mafificin alkhairi, ya kuma ba mu ikon aiki da abin da aka karanta. Mai wannan tambaya ke cewa, malam, na ce matata in ta je wurin kiɗi ta wuce gidansu daga can, kada ta dawo gidana, to yaya zan yi in jaye wannan hukuncin da na yanke?
To alhamdulillah, ai ba wani ya yanke maka ba ko? Kai ka yanke ma kanka. Yana daga cikin kurakuran da mutane suke yi a yau. Mace fa kamar yadda muka yi bayani, annabi ya ce an halicce ta ne daga awaza, kuma ko awazar ta sama wadda take mafi karkacewa. Bai kamata ka yi amfani da igiyan aurenka ba ga hana ta aikata wani aiki, domin ba mamaki raunin hankalinta ya sa ta kasa gane illar da ke cikin yin aikin wanda yake bakin iyakacin aurenta, sai ta afka ta aikata, sai ta aikata kuma daga baya da kai da ita ku dawo kuna da na sani. Don haka babu abin da zance gare ka face ‘yan uwa musulmi a kiyaye, aure ba abin wasa ba ne. A kiyaye, kada ka riƙa sanya igiyar aure ta kasance sharaɗi ga wani aiki. Idan kika yi kaza bakin aurenki, ko idan baki kaza ba bakin aurenki, ba haka ake yi ba. Sa'an nan saki ma yana da shari'o'i waɗanda annabi ya karantar, ba kai tsaye kurum ake saki ba. Wanda matar shi ta yi mishi laifi yana da nufin sakinta, to annabi ya ba shi matakan da zai ɗauka. Ba zai sake ta a cikin ainihin tsalkin da ya taɓa saduwa da ita a cikin shi ba, sai ka bar ta sai ta yi al'ada ta kammala ta yi tsalki, sa'an nan ka sake ta.
Amma ba za ka sake ta cikin tsalkin nan da ka sadu da ita a cikin shi ba. Wanda dukkanin dai abin da shari'a ke ƙoƙarin yi shine ta wanzar da aure domin rayuwar Iblis ta ɓaci. Tunda Iblis ya ce babu abin da yake so ya gana faruwa cikin 'yan adam irin mutuwar aure. To rayuwar Iblis ta ɓaci. Ta yi maka laifi, mata a zubin farko mutane ne waɗanda ba su yin tunani. To amma idan lokacin fushi ya wuce kuma sai su dawo suna da na sani. Ta yi maka laifi, ka yi mata magana ta ce an yi an yi ai duk abin da za a yi. To ka aje cikin ranka cewa ai yanzu saura sati 2 ta ga jininta, idan ta yi al'ada ta gama zan sake ta. Aka kai gobe ta dubi fuskanka ta ga babu alamun annuri a ciki. Jibi ta ga fuskan taka idanu su yi maka jajir kamar limamin wuta. To babu shakka gabanta zai faɗi. Sai ta fara tunanin yau idan na kashe auren nan nawa, mai gidana fa zai je ya ɗauka wata ne ya kawo madadina. Sa'an nan ‘ya'yan nan nawa ba mamaki ya karɓe abin shi. Idan na koma gida kuma zan koma ma turke na mai cabo. In riƙa kwana cikin yara masu fitsari, in tashi kuma in wanke suturar su, in zo abinci sai miya wadda ba a buƙata, menene man shafi da sauransu duka bani da. Ga mai gidana ya sai min turare na 5,000, ya sai mini mai kaza, ya sai mini mai kaza, a tamfa kaza, yanzu fa duka shikenan an rufe. Kuma na koma bidar wani miji, ban san inda zan fada ba. Sai kaga ta dawo tana da na sani. A tamfar nan da ka sai mata wadda sai za tana biki take sa ta, sai kaga ta fara wankewa, tana fesa turare, tana ɗaukan kwalliya. Kaga idan Sheikh Abdul Qayyum ya rego ya duba haka ya duba haka, sai tunanin ya canza, sai kaga an dawo lafiya. Don haka mazaje a bar gitta wani aiki ko wani sharaɗi akan aure. Wannan aiki ne wanda yake ba mai kyau ba, aiki ne wanda yake ba na mutanen kirki ba. Allah maɗaukakin sarki ya taimake mu.
Tambayar shi ta biyu yake cewa, malam, ina da gidaje biyu, sai dai ban kammala biyan kuɗin guda ba da mota. To zakkarsu ta hauni ko sai na kammala biyan bashin da na ci?
Taw, ni dai ban taɓa karatun littafin da aka ce akwai zakar gidaje ba. Amma ban sani ba ko akwai wanda ya san haka. Sai ya faɗi kila ko ɗaki nawa ne ake bayarwa ga gida, ban sani ba. Allah ya taimaka. Wata mata ce ke tambaya, tana zaune ne tare da abokiyar zamanta, suna samun faɗace-faɗace da kuma rashin jituwa, har Allah Maɗaukakin sarki dai ya sa wani lokaci mijin nasu ya ce idan sun sake yin faɗa bakin aurensu. To sai ita abokiyar zaman tata ta same ta ta buga mata marfin tukunya. Don haka sai faɗan ya sake shiga tsakaninsu. Mijin ya zo ya ce kowaccensu ta tafi gida. Shin menene hukuncinsu? Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'ada. Babu shakka tashin farko shi dai mijin yayi kuskure. Kada ka sanya aikata wani abu ya kasance sharaɗi ga aurenka, ba kyau. Ko yaushe ka zama mai haƙuri. Da yawan aururruka suna mutuwa ne saboda yin haka, kuma sai ka dawo kana da na sani. Kana so ka mayar da matarka, ba mamaki saki ya kai uku. Don haka mazaje sai a yi ƙoƙari a gyara. Kada ka ce mace idan kika aikata kaza bakin aurenki, babu kyau. An gane? Sa'an nan ta ɓangaren auren a gurguje, saki ya auku ga duk matan su biyu ɗin.
To sai dai kowaccensu saki ɗaya ne, domin saki idan ba a ambaci adadi ba aka ce an yi saki to ɗaya ne. An gane wannan? In ma an ambaci adadin, to shi ma akwai saɓani tsakanin malamai. Akwai malaman da ke kallon idan ka ce na sake ki sau 100, in ma ka yi haka, to za a riƙe shi saki ɗaya, sai a yi maka buloli na wasa da shari'a. In ka ce ma ka yi uku ɗin, suka ce ba a uku cikin lafazi ɗaya ko? Sai dole ka saki ta, ta koma ta dawo, sannan ka sake sakin ta, sannan ta dawo har kai mata uku. Amma ba ka sakin ta lokaci guda saki uku ga baki ɗaya, talaqul bid'i ne ko? An gane? Inda wasu ɓangaren malamai wanda mafi yawan malaman malikiya kuma suna akan haka, cewa ana iya saki uku a lokaci ɗaya. Idan mutum ya saki uku lokaci ɗaya ya yi, duk da yake shari'a ta kyamaci haka, kuma ana iya ma a yi mishi buloli domin ladabtarsuwa na yin saki uku lokaci ɗaya. Kai saki ɗaya mana, idan har ka ji cewa baka da buƙatar kamar shi ta, sai ka ƙyale ta ta cika idda ta je ta yi wani aure. Idan ku har Allah ya dawo da tunaninka zuwa gare ta, kaga dai saki bai kai uku ba ko? To amma idan saki ya kai uku fa, sai kaga an dawo ana ta kame kame, an dawo ana ta kame kame. Wani ya zo da wata ya sake ta saki na farko, aka sake komowa ya mata na biyu, na uku kuma ya zo sake mata saki na uku, kuma sun dawo suna son su komo. Sun rasa dubarar da za su yi. Wai sai ta ce a'a, yana kwana ya yi mafarki cikin kwana sai ci ya sake ta. Wai cikin bacci ya ci ya sake ta. Ku dube da suke so su yi wasa da shari'a. Kun ga sun tafka kuskure, kuma yanzu sun dawo suna da na sani. Ga yara tsakaninsu. Yanzu dole za a je a ɗauka wata a ba ta riƙon yaran, ta yadda ba za ta taɓa riƙa su yadda uwar da ta haife su take iya riƙa su ba. Allah maɗaukin sarki ya taimake mu. Kamar dai kullum, ko yau za mu fara ne da tambayoyi. Tambayoyin dai ga baki ɗaya na yau daga mata suke. Mai tambaya ta farko tana tambaya ne kan sha'anin mijinsu wanda ya ce mata idan ta fita bakin aurenta bayan sun samu saɓani haka da shi, ya ɗibi wani lokaci kamar ka ce da nan har zuwa wata 3 ko da nan har zuwa wata 2 da duk ki fita bakin aurenki. To sai ta fito ta kai ma sauran ahalin gidan kamar masu gadi haka, sai ta fito ta kai musu abinci. Sai mijin ya ce ai shi kenan, tun da dai ta fita babu aure kenan. To menene gaskiyar wannan lamari? Alhamdulillah, mun taɓa karɓa tambaya irin wannan, cewa ba kyau namiji ya riƙa a rataye igiyar shi ta aure akan wani sharaɗi. Ya ce ma matar shi idan kika aikata kaza bakin aurenki ko idan kika aikata kaza menene, bai da kyau. Yana kai shi mijin da ita matar zuwa ga na sani, kuma zai kawo babban abin da Iblis ke so. Dama babu abin da Iblis ke so duniya kamar mutuwa aure. In ya aika 'ya'yan shi aka yi fareti, ya aika 'ya'yan shi cikin duniya su yi ɓanna.
Idan suka dawo, wani zai ce nasa an sha giya, ya ce kayi ƙoƙari. Wani ya ce nasa an yi kisan kai, ya ce kayi ƙoƙari. Wani ya ce nasa an yi zina, ya ce kai ma kayi ƙoƙari. Wani nasa an cire bai, ya ce kai ma kayi ƙoƙari. Wani an yi luwaɗi ma, ya ce kayi ƙoƙari. Sai wanda ya ce na kashe aure, sai ya rungume shi, ya ce duk kafi su ƙoƙari. Don haka babu wani saɓo wanda ake yi a doron ƙasa wanda Iblis ke so tamkar mutuwa aure. Don haka mai aikata haka yana taimaka ma Iblis ne. Sannan irin haka in ta faru, za a ɗauke shi a matsayin saki ɗaya. An fahimci wannan? Kada wani tone-tonen wani abu dai a ɗauka cewa an samu saki ɗaya. Ina fatar an fahimci wannan. Ba za a ɗauke shi saki biyu ba, ba za a ɗauke shi saki uku ba, saki ɗaya ne. Wasu malamai suka ce akan koma wa miji a ji shi menene manufar shi. Idan ma ya musanta saki, ya ce a'a, shi ya yi haka ne don ya ba matar shi tsoro, waɗannan malaman sun ce babu laifi ma, ba saki ba ne. Idan ko ya hukuntar da saki, to saki ɗaya ne. Ko da ko ya ce biyu ne ko uku yake tunani cikin rai ne, za a ɗauke shi matsayin ɗaya. In ya ce biyu yake nufi ko uku yake nufi, za a ɗauke shi matsayin ɗaya. In ana shari'a musulunci, sannan za a yi mishi buloli na wasa da shari'a. Akwai mutumin da Sayyidina Umar Alfaruk lokacin khalifancin shi ya same shi ya irin wannan sakin, ya sa aka kama shi, aka kama bugun shi, ya yi ta bugun shi har sai da ya ji mishi rauni. Yana aibanta mutumin da cewa yana wasa da shari'ar Allah. Ina fatar an fahimci wannan. Tambaya mai wannan tambayar, abin da yake tambaya, an ce ya halatta ga namiji musulmi ya auri mace ahalul kitabi. To idan ta ɗauki ciki, Allah Maɗaukakin sarki ya karɓi ranta, ya za a yi jana'izarta? Babu shakka wannan tambaya ce babba kuma mai nauyi. Sai dai na taɓa karanta fatawa ta Shekul Islam ga tambaya mai kama da wannan. Mace ahalul kitabi ta auri namiji musulmi, idan ta mutu ya za a turbuɗe ta? Idan an kai ta makabartar coci an turbuɗe, to an turbuɗe ta da ɗan musulmi a cikin makabartar coci ko? Idan an turbuɗe ta makabartar musulmi kuma an turbuɗe Kirista cikin makabartar musulmi, to kenan ya za a yi? To a nan milla ta musulunci ta fi kowace milla ƙarfi. Bi ma'ana tafarki na musulunci ya fi kowane tafarki ƙarfi. Ga musulmi cikin cikinta, sa'an nan ita ga ta Kirista. To za a yi amfani da ɗan da ke cikin cikinta na musulmi a turbuɗi ta cikin makabartar musulmi. Sai dai idan za a turbuɗe ta, ana juyar da fuskokin musulmi su fuskanci alƙibla ko? To ita za a sa fuskar ta taba alƙibla baya. Idan fuskar ta taba alƙibla baya, kenan fuskar ɗan da ke cikin cikin ta ita kuma za ta dibi alƙibla. Sai wannan ya kasance shi ɗan musulmi yana dibi alƙibla, ita kuma ta ba alƙibla baya. Ma dama dai ɗan ya kasance mai cikakkiyar halitta a cikin cikinta, wanda yake an busa mai rai, wanda yake ya wuce watanni 4 ko? So wannan Iyakaci abin da na karanta game da shi kenan. Tambaya ta biyu kuma, wannan ko mace ce. Tambayar ita ce, wadda ta yi sihiri har aka waye gari mijinta ya fi sonta, abokiyar zamanta ma aka haukata ta, ta gudu ta baggari, ba ta san inda take ba, tana da rai ko ta mutu, shin menene hukuncinta? So in dai yadda na fahimci tambayar ne, ta je wajen boka ya yi mata magani ko? Domin ta mallake mijin ta kuma kori abokiyar zamanta. To wannan sihirin Allah Maɗaukakin sarki a wannan surar ta Bakara ya fassara shi da kafurci ko? Kafurci ne. Duk da yake a nan ba za a ce ita ta zama kafira ba. Mutum yakan aikata aikin kafurci amma ba lalle ne ya zama kafirin ba. Akwai sharuɗa waɗanda sai ya cika su ne sa'an nan ake iya kiran shi kafiri. Kalmar kafurci ba haka kawai ake yawo da ita ana rabonta kamar goron ɗaura aure ba. Dole sai an yi taka tsantsan. In ka jefa mu mutum ita, in ba ta samu wurin zama gare shi ba, to za ta dawo ne gare ka. Don haka sahabbai, tabi'ai da manya-manyan malaman musulunci suke taka tsantsan da aiki da wannan kalmar. Sai fa wanda kafirci ne ya bayyana ya tabbatu, babu wata shubuha wadda za a iya amfani da ita a sarrafar da kafirci daga gare shi, sa'annan ne suke declaring su ce wannan kafiri ne. To har wayo waje wannan al'adar mata ce, da daɗaɗɗiyar al'ada. A koyaushe suna son su samu shiga ga mazajensu, amma ko ba ta hanyar kyautata ma mazajen ba. Maimakon su bi halattacciyar hanya ta samun shiga ga mazaje, sai su ɗauki haramtacciyar hanya, kuma haramun mai girma. Hanyar da Allah ya tabbatar da duk wanda ya riƙe ta daga ƙarshe zai yi kunya, ba zai ci nasara ba, daga ƙarshe zai yi kunya. To irin wannan mummunar hanya ita suke amfani da ita wajen ganin cewa sun samu shiga ga mazajensu. Yadda Allah maɗaukin sarki ya halicci namiji, ya kore shi gare ku, ta yadda idan kun kwantar da hankalinku, kun natsu kuna kyautata mishi, kuna iya sarrafa shi yadda kuke so, zai kasance kamar raƙumi ne ga hannun ƙaramin yaro, duk inda ya ja shi sai ya kai shi ko? Za ka ga zarumin soja wanda in ya fito waje daga nesa, daga tsinkan shi daga nesa, in kana riƙe da abu sai ya kuce ya faɗi hannunka. Da ka dubi fuskar shi ka san kaga namiji, kaga jan zaki. Amma kuma in ya shigo gida sai ya koma kamar ɗan kwaikwayon kare. A sa shi yankan guro, a sa shi turin wuta, a sa shi wannan, a sa shi wancan. Ɗan yarinya 'yar shekara 20 zuwa 25 ta sarrafa shi yadda take so, alhalin maza na can na gudun shi waje, da an hango shi kowa na watsewa. To Allah ya hore mu mata wannan, amma saboda lalaci da kuma shaidan sai ya cire musu wannan abin ya aje gefe, ya riƙa nuna musu cewa su je su yi sihiri, su je su yi menene, su je su yi menene don su samu shiga. Wata matan ma so take ta raba shi da uwaye ne. In ya tashi zuwa ganin gida sai ya sai rogo ya kai ma tsohuwa ko?
Mata ce kuma tana nan nan, in ka duba za ka ga firiji ne cike da juice juice kala-kala daban-daban. Nan kuma naman kaji ne, an ci an gaji ma gashi nan an zuba cikin dustbin. Nan kuma za ka tarar da cewa farfesu ne aka yi na kayan ciki. Nan kuma menene, ga sunan kayayyakin jin daɗi. Akwatinta cike da manya-manyan lesussuka, atamfofi manya-manya, exclusive, super Holland, menene, ga sunan. Tsohuwar tashi kuma da ƙyar da su ɗin goshi yake mata a tamfar 2,500. Ya yi magana ce ai ta tsufa, ai tuwa za ta wa kwalliya, ta tsufa, abincin ma rogo ta cancanta don ta tsufa. Wanda shi ma in ya tsufa, in Allah ya ce to duk tsofo an wajabta mai cin rogo, ai zai ce shari'a musulunci ta cuta mai. Me yasa za a sa ya cin rogo alhalin kasancewar cikin tsufa yanzu yaka buƙatar ya samu wasu vitamins waɗanda za su ƙara lafiyar jikin shi, ya zamanto ya samu fatan shi ta sake komowa ta yi laushi da koma daidai. Akwai wani tsofo da suke ba da labari duka fata ta tamuke, sai aka yi ma ɗan shi wani babban mukami. Tsoho mai tafiya da sanda, aka ɗauke shi aka bar gari da shi, aka kai shi Abuja aka aji. Nama sai ya ture, wanda can da safe idan an zazzafa ɗan tuwon da aka yi ya ɗanci, da rana kuma a yi ɗatun gari, da daddare kuma ya samu wata 'yan rama a haɗa ta da tuwo a ɗata. Yanzu ga shi duk fridge inda ya buɗa juice ne nau'i daban-daban ko foreign ones. Bayan kusan wata 8, makwabta sai suka ji ana din din dim, ana gudu ana kewaye gida da asuba. Ko da suka fito sai suka tarar da dattijo ya miƙe, wai shine ke training yana zagaye shi a cikin dare. Aka ce baba saukai yaushe? Ya ce ai jiya da dare muka sauka, ina nufi in safiya ta waye yanzu duk makwabta mu gaisa, to amma yanzu kuma ina ɗan training ne don shi ne. Fata ta yi lukwai-lukwai. To maimaki a taimaka ma tsofaffi haka sai zamanto mata ake ma haka. Akwai wanda matar shi abin ban takaici, wasu 'yan ƙuraje-ƙuraje ne da wani ɗan ƙyafsi haka ya fito mata, aka ɗauke ta aka yi Dubai wajen magani. Daidai lokacin da tsoho nai yana nan cikin ƙauye ya makabce saboda diabetes da hawan jini. Tsohuwa ce tana nan tana batun mutuwa da kansa. In an matsa mai ya aiko 10,000 ya ce a tai da sunan asibitin nan ta ƙauye, dispensary ta ƙauye. Amma mata ta wasu 'yan ƙwarorin ƙuraje ga fuska da wani ɗan ƙyafsi haka, aka ɗauke ta aka kashe miliyoyi, ta je Dubai ta yi satuttuka asibiti. Su kun ga irin wannan ya saba mu hankali. So akwai matayen da ke magunguna. Ya za a yi ki kare kanki daga magani ko kuma ka kare kanka daga maganin da suke yi? Ba mamaki gobe za mu cimma tafsirin daidai inda za a ambaci magunguna daban-daban na abubuwa daban-daban. Ƙila kana son ka samu tsari daga sharrin maƙiya ko mahasada ko kiyoshi, abokanin kasuwanci, abokanin hulɗa, abokanin menene, ko kuma kana da wata buƙata ga Allah wadda kake so ya biya maka, ko ilimi kake nema, ko a'a saurayi ne kai kana biɗan yin aure ko? To wanda duk ke son ya yi aure bana daga cikin samari ya zo gobe insha Allah.
Da ƙari, wannan matar haƙƙin da yake kanta shine na farko ta tuba, ta tuba ga Allah. Bayan ta tuba ga Allah, sannan ta sanar da mijinta abin da ke faruwa, domin a zabura a yi addu'o'i a je neman waccan, kada ya kasance ta salwanta. Domin idan ta salwanta fa akwai matsala, in ta mutu akwai matsala. Ban iya cewa kam za a kashe ta a matsayin ta kisan kai, amma ba mamaki za a samu malaman da za su iya faɗin haka. Don haka ba zan yanke mata wani hukunci ba, zan dai kira gare ta ta tuba, sa'an nan ta faɗa ma mijin su tashi tsaye wurin nema, sa'an nan a yi ta addu'o'i domin a gane ta. In ba a gane ta ba wallahi akwai matsala. Wannan ‘yan an yi biɗa ba a gane ta ba a dawo, to sai a cimma malamai a zauna, a dubi yanayin da fuskar yadda abin take, a ga menene hukuncin da ya kamata a yi. Ni kaɗai bai iya yanke wannan hukuncin. Haka zalika shekaran jiya.